Labarai da ɗumi-ɗuminsu. Yadda soke lefe ya jawo cece-kuce a jihar Kano bayan da wani ƙwararren lauya, wato Abba Hikima, ya gano cewar doka ta haramta yin lefe a jihar Kano. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha domin jin cikakken rahoton. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan bidiyo domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi a kan batun soke lefe a jihar Kano. Wani shahararren lauya a jihar Kano, wato Abba Hikima, ya fito ya bayyana batun soke lefe, kuma aikata hakan ka iya jawo wa mutum hukunci ga hukuma don za a iya ɗaure shi a bisa haka. Babu shakka wannan batu da ake ta yi na soke lefe ya yi matuƙar jawo cece-kuce ƙwarai da gaske a jihar Kano, yayin da 'yan mata suke ganin cewar ba a kyauta musu ba. Amma kuma ta ɓangaren masana harkokin constitution na ƙasa sun faɗi cewar wannan doka ba wai sabuwa ba ce, tsohuwar doka ce, domin kuwa akwai abubuwa da yawa da dokar ta haramta a kan yi idan za a yi aure. A halin da ake ciki dai yanzu wannan doka ta fara aiki, yayin da aka kafa dokar duk wani matashi da ya tashi yin aure babu shi babu yin lefe, saboda dokar ta dawo, kuma duk da dokar ta kasance tsohuwa kawai daina aiki aka da ita. To a wannan lokaci kuma wannan shahararren lauya, wato Abba Hikima, ya bankaɗo wannan doka yayin da gwamnati ta tabbatar da ita. Babu shakka malamai addinin Musulunci da dama sun yi batutuwa akan wannan, sakamakon sun faɗi cewar wannan shi fa yin lefe ba wai wajibi ba ne a aure, hasali ma bid'a ce da aka kawo ta ba tare da kasancewar ya kasance addini ba. Wannan lauya dai Abba Hikima yana ta shan suka daga bakin mutane da dama, yayin da wasu kuma suke murna akan yin haka. Gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da wannan doka ne sakamakon yadda mazaje ke shan wahala wajen yin aure, wanda hakan ka iya jawowa su faɗa harkokin banza yayin da mata ke komawa karuwanci. Hakan ne ya sa gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da dokar hana lefe, yayin da hakan ya jawo cece-kuce a wajen mutane da dama, inda kuma wasu ke yi musu daɗi hakan. Kada dai ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV, tashar da ta saba kawo muku zafafan labarai waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Kada ku manta, idan wannan shine farkon shigo ku wannan tasha, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka domin jin zafafan labarai waɗanda ke zagaye da ku birni da ƙauyuka har da ma na ƙasashen waje. Kada ku manta, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode da ziyartar tashar mu mai ɗimbin albarka, Hantsi Top TV, taku ce. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.